فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma ba'adu, yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Litini, daren Talata. Yau muna 24 ga watan Jumadal Akhira, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda ya daidai da 15 ga watan 12 shekara ta 2025. Mun haɗu kamar yadda muka saba a wannan masallaci mai albarka mai sunan babban sahabi Mus'ab bin Umair, masallacin Juma'a da ke layin Umar Giwa, lamba 21, a nan cikin garin Ɗan Bushiya, Kaduna Millennium City, domin ci gaba da karatu a cikin littafi mai albarka mai suna 80 sababan linnajati minan nari, hanyoyi ko dalilai guda 80 da suke kuɓutar da bawa daga wuta, ma'ana suke tsiratar da mutum daga wuta zuwa shiga aljanna, na babban malami Sheikh Mahmud al-Misri, Allah ya kara masa lafiya da tsawon kwana. Wannan kuma shine darasinmu na 19, kuma shine darasin jajibari insha Allah. Ina fatan Allah da mako mai zuwa za mu kammara karatun littafin a ce abin da ya mana saura. Za mu tashi ne a gaba ko hanya ko dalili na 60 daidai daga cikin abubuwan da ke kuɓutar da bawa daga wuta, wanda malai take da albu'du an shahna, nisantan gaba da kiyayya tsakaninka da musulmi. Idan kana so ka tsira daga azaban Allah, to ya zamto zuciyarka fara ce tas, babu kullata na wani, kai koma ba musulmi ba ne, ko da dabba ne, amma akan musulmi ya fi tsanani. Idan ya zamto baka da wani kiyayya da adawa da jin haushin wani musulmi, to kana ɗaya daga cikin waɗanda ake kyautata ma zato wuta ba za ta taɓa ka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi wanda malam bai kawo shi a nan ba, shine wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune da sahabbai a masallaci, sai ga wani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, yanzu nan dan aljanna zai shigo masallacin nan. Ana zaune sai ga wani mutum ya shigo. A wata riwayan so ɗaya ne, a wata riwayan kusan so uku. Annabi sallallahu alaihi ana zaune zai ce yanzu nan dan aljanna zai shigo masallacin nan, kuma babu lasifika, kawai sai dai a ga wani mutum shi din ne da yake shigowa. Shine sai Abdullahi Ibn Umar ko wani daga cikin sahabbai ya ce, wallahi sai na ga menene dalilin da ya samu wannan matsayin da shi. Kaga mu kuma kaga ana wannan to akan duniya ne, akan addini da wuya kaga ana rigengeniya har ana ƙoƙarin abi a ga ya ake yi dan a koya. Shikenan ya je ya ce da shi, mun samu saɓani da mahaifina, ina so zan yi kwanaki 3 a tare da kai kafin mu sulhu da shi in koma gida. Bi ma'ana ba ƙarya ya masa ba, ya yi ne da nufin ya samu koyon aikin alkhairi a tare da shi. Shi ne ce to bismillah. Ya ce da dare ya yi tashi yana sallah, sai na ga na raina ƙiyamun lailin shi akan wanda ni nake yi. Dan tsammanin su sallan dare ne, ka san sallan dare ɗaga daraja take yi. Inna nashi'atal laili hiya ashaddu wata'an wa aqwamu qila. Sallan dare ƙarshe ne wurin daraja da matsayi. Yace sai na ga na raina sallan daren shi akan nawa. Yace na bibiyi karatun Qur'anin shi, ya ce na ga wallahi abin da nake shi baya yi. A rana na ukun sai ce wane? Ya ce gaskiya bari ka ji, tsakani da Allah bari in gaya maka yadda al'amarin ne yake. Kaji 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 abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa game da kai. Don Allah akwai wani aiki da kake yi bayan waɗannan da na gani wanda kake tsammanin shi ne dalilin? Ya ce gaskiya in akwai wani abu bai wuce kila abu guda ɗaya ba, shine kaɗai baka gan shi ba, don shi ba a gani da ido. Ya ce menene shi? Ya ce ban taɓa kwanciya a zuciyana ina ƙullatan wani ba. Ya ce ban taɓa ta da kai da wani a raina ba. Ya ce gaskiya wannan, ya ce to wannan shine dalilin. Da ya bi kuwa sai ya samu tabbacin wannan shine dalilin da ya sa Allah ya ce shi ɗan aljanna ne. To shine ka nisanci riƙo bai da daɗi.
Za ka wahala biyu ne. Na farko, wahala rayuwa ba za ta taɓa daɗi da kunci a cikinta ba, saboda shi wani wanda kake ki dole wata ran sai ka gan shi da abin da dai ba shi kake so ba, saboda ai Allah ke bayarwa ba kai ba. Ko ba haka ba ne? Inda baka so ya kai din kuma sai Allah ya kai shi. Duk yadda za ka yi, baka ga Annabi Musa a gidan Fir'auna aka raine shi ba? To kawai ka bar ma Allah al'amuransa, ka nema a wurin Allah. In arziki ne, fabtagu inda Allahi rizq, ka nema wurin Allah, shi ke badawa. To mu je. Malika na Abi Huraira radiyallahu anhu, an karɓo daga Abdurrahman ibn Sakhrin, shine Abu Huraira, Allah ya kare yadda a gare shi, kala ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, tuftahu abwabul jannati yawmul ithnaini wa yawmal khamis. Ana buɗe ƙofofin aljanna a duk ranar Litinin ɗin duniya da ranar Alhamis a sati. Duk ran Alhamis da Litini Allah na umarni da a buɗe ƙofofin aljanna. Me zai faru? Fayughfaru fiha li kulli abdin, sai Allah ya ce in an buɗe ai gafara ga duk wani bawa nawa wanda a yayin buɗe ƙofar nan an tarar da shi la yushriku billahi shay'a, baya shirka da Allah a komai. Allah ka ba mu. Illa rajulan, Allah ta'ala zai ce mutum ɗaya ne kaɗai kakku gafarta mai. Waye shi? Allah ta'ala ce wanda ya kasance kanat bainahu wa baina akhihi shahna, wani wanda akwai ashahna, shine al'adawa wal baghdha, duk wanda akwai kiyayya da keta da kin juna tsakaninsa shi da ɗan uwansa. Allah zai ce su ɗin da suke yi, wane ma wane, wane ma wane, shi ake nufi. Kai in yi maka ake baka da laifi ai, shi mai yin shi za a kama, amma in yayi kai ko in yayi shi ma yayi kai, in ce kai ko sai Allah fa yuqalu, sai Allah ta'ala ya ce anziru hadaini, su waɗannan mutane biyun da suke kiyayya da kin junansu, ku tsahirta musu, ku jira, kakku yi musu gafara, hatta yastaliha, har sai sun yi sulhu a tsakaninsu. Jama'a kun fahimta? Har sai sun yi sulhu a tsakaninsu. Ashe kaga wanda ke kullatan musulmi da sharri ba dan aljanna ba ne, wanda kuma zuciyarsa ba nufin musulmi da sharri dan aljanna ne. Duk Alhamis da Litini Allah zai ci ai gafara. Dama waɗannan kwanaki kuma wani hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce su ne kwanakin da ake kai ayyukan bayi zuwa sama. Kwanakin da ake kai bayi kenan, ayyukan bayi. Dan shine aka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dalilin da yasa nake azumi kenan, ina so mala'iku in sun kai aikin sai mun tar da shi yana azumi, mun kuma baro shi yana azumi. To sai malai ya jinjina mu wannan hadisi ya ce fa ya laita kulla akhin muslimin, kai can me ya kai bakin ciki da kai can duk wani dan uwa musulmi ya qara'u hadha hadith, wanda zai karanta wannan hadisi jayyidan, ya karanta shi da kyau. Ka ji wannan hadisi, me ya kai kaico da taɓewan ka ji wannan hadisi, liyaqifa ala al-awaqib al-wakhima, sannan kuma ka tsaya a mummunan ƙarshe, tunda mummunan ƙarshe ne. Ka ji annabi ya ce za a yi sallallahu alaihi wasallam, za a yi jinkirin gafara ga masu ƙiyayya ga juna, kuma kai ka ci gaba. Ya ce me ya kai wannan mummunan sakamako a irin wannan rayuwa? Littashahuni bainal muslimin, a ce ana samun ƙiyayyen juna da gaban juna a cikin musulmi. Jama'a kun gane ko? Sayyidina Umar radiyallahu an, lokacin da Abu Lu'lu'atal Majusi, wannan bakin kafirin, ya daba masa wuka a ƙasan cibiyarsa, wuka ce mai kamar lauje tana da baki, da ya fasa kuma ya juya a hanjinsa sai ya ja. Sayyidina Umar ana sallah asubahi ya wani irin ƙara. Abdurrahman ibn Auf ko wani daga cikin sahabbai shi ya shigo ya ƙarasa sallah, kawai Sayyidina Umar ya kamo shi. Kun san kwamfalin ɗin sahabbai na farko? Suka ce cutan farko da wanda ya kashe Sayyidina Umar ya mana shine a ranar ya sa mun yi sallah asuba gajeruwar sallah. Allahu akbar. Mu kuma yanzu gajeruwan ne ma kake ana zagin ka. Gajeruwar ba fa mai tsayin ba. Ita za ka yi ka ji an sa maka suna a unguwarku, a ce masallacin mai kaza. Sai na Umar da aka idar da sallah ce ku duba ku ga waye kashe ni, ma'ana waye mu wannan aikin kisan ta'addanci. Aka ce Abu Lu'lu'atal Majusi ne. Sai na Umar ya ci su da yaƙi ya kamo su.
Da aka ce ya iya kera makami, sai ce shi kar a kashe shi, ya rinka kera makamai, sahabbai suna yaki da shi da tabi'ai. Ya kuma rinka kiran shi zuwa ga musulunci, yana ta kyautata mishi. To kaga tun da nan aka sa shi daikon ko ga ta can namu nan Kaduna, makirkiran Kakuri ƙwarai, da nan kusa da Jaiz Bank ɗin nan ma, inda kuwa ka shiga da riga mai aljihu sai an kuma caje ka dan bala'i kamar kabari. Yace ko ba shi ma'ana sai na Umar da aka gaya mishi bai musulunta ba kuma. Malam, ka ji wani imani da ya sa na tuna wannan magana ta Sayyidina Umar ƙarƙashin wannan babin. Kun san me ya ce? Aka ce Abu Lu'lu'atal Majusi ne daɓa ma wukan nan, sai ce na gode ma Allah da ba da musulmi zan yi shari'a gaban Allah ba. Ya ce wallahi na kasance ina umurtan shi da alkhairi, ya ƙi ka ɗauka ne. Ya ce wallahi ina ta mai wa'azi da da'awa, bai ɗauka ba. To shi ne sai na Umar aka kira likitoci, suka ce, aka ce ya za a yi, ya batun sojiri kenan. Suka ce a kawo nono, ana kawa suka bashi ya sha, don a ga zurfin yankan kenan ake so a gane. Yana sha sai ga nonon ya zubo ta ƙasan cibiyansa. Sai suka ce da shi ausiya amiral mu'minin, ka yi wasiya, kai kam taka ta kare, an zo iyaka. Wallahi ka ji wasiyoyin ko ya kamata wata rana huɗu ba ko muhadara a kansu. Kila la'alla shugabanninmu imani ya shiga zuciyarsu. Wallahi wasiyoyi masu kyau wanda suka saita duniya. To sai na Umar, menene dalilin kawo kissan? Cewa da na gode ma Allah da ba da musulmi zan yi shari'a gaban Allah ba. To shine mala ya ce me kai bakin ciki kai kuma a ce kana musulmi ka ji wannan hadisi kuma har yanzu kana kin wani musulmi. Fallahumma allif baina qulubil muslimin. Malam yi addu'a ya ce ya Allah ka ɗinke ka haɗe tsakanin zukatan musulmi, kakka bar baraka. Sai hanyar mu ta 61, azzikir, ambatan Allah. Dama shi wannan kam dama bai da kaidi kowanne, amma a nan malam ya zaɓan mana wani zikiri yake nufi. Ya ce dubura kulli salatin maktuba, zikirin da ake yi a bayan kowace sallah ta wajibi. Ban san ko a nan ba ne ne magana a zikir wa du'a nan ne a Hisnul Muslim ko karatunmu na Hisnul Muslim, in kun tuna bambancinsu da darajansu. A zikir ya fi addu'a, saboda shi azzikir ya fi nuna tsantsanyi don Allah. Shi ko ita ko addu'a ta wani ɓangaren ta kaman kana ina yi ne don aimun akwai buƙata. Sannan kuma azzikir din ta ƙunshi addu'a, ta haɗe addu'a din ma cikinta. Akwai zikirin da za ka yi yana makwafin duk ninyan kawai abin da za ka roƙa za ka yi kai ta wancan zikirin. Wanne ne shi waji? As-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. In kana so ka yi addu'a mai tsada, ka ƙudurce buƙatan kai ta ma'anar sallallahu salati ba tare ma da ka ce ai mun kaza ba. Shine hadisin wane? Ubayy bin Ka'ab radiyallahu anhu. Yace ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan na tashi yin addu'a in sanya rubu'in addu'a na, 1 over 4 na addu'a na ya zamto shine maka salati. Bi ma'ana idan zan yi addu'an minti 8, in yi maka salatin minti 2, in nemi bukatuna a minti 6. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me ya ce da shi? Fa in zitta fa huwa khairul lak. In ka ƙara ya fi ma alkhairi, in ka yi hakan yayi, amma da za ka ƙara da ya fi ma alkhairi. Ya ce an nisf, in raba biyu, minti 4 yi ma addu'a, minti 4 yi ma salati, 4 addu'a. Ya ce ka yi daidai in kai haka, amma in ka ƙara ya fi ma alkhairi a ni abin da na sani wurin Allah matsayina na annabin Allah. Ya ce a thuluth, to in raba lokacin mana in maka salati shida, biyu in roƙi gida da mota da abinci da sauransu, da babban ofishi a Abuja da kwangila mara yankewa, a biya ni da damman daloli. Malam Isa, wai na ga abin da ɗan adam ke so ne, la hubbil khairi la shadid. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kai haka yi daidai, wannan fi duniya hasana kenan, wa fil akhirati tama hasana. Yace amma da zaka ƙara, sai ya ce to da ya ce in na sa duka lokacin fa, Sai ce to an zo wurin, tsaya ka ji. In har za ka mai da dukkan addu'an ka ita ce yi min salati, na farko tukfa hammak, duk wani bakin cikin duniya da kake ji a ranka sai Allah ya gusar da shi. Bi ma'ana duk abin da zai saka kuka sai Allah ya tsaya maka a kansa. Kun ji wannan? Sannan wa yuqda hajatuk, duk wata buƙata da kake nema ta zo wanda ba ta a hannu, to wallahi za ta zo. Babaji ai muku mun yi ko wata 8 an ƙwace mana feji a Facebook, da muka dukufa muka yi ma Annabi salati kawai sai feji ya dawo malam. Wallahi sai ya dawo ya buɗe, yana buɗe ko muka yi ma Allah sujudu shukur, gashi nan har yanzu da shi muke lallaba. Allah ya saka ƙara sacewa. Suna cutar da jama'a. Jama'a kun fahimci wannan? Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bata ƙare ba, ran alkiyama haduwanka da Allah gafara ce. To me ya rage? Malam, in kana so ka gane ka so Allah ko ka kaddara in kai za a ce kai ma ɗanka gafara, me za ka yi mishi? Kai dai ka san, kai ka san sai ka ɗibo har abin da bai buƙata. Tsaraba wannan ka tashi ma 'ya'yanka za ka yi siyayya in kana da wadata, har abin da ba su ce ba yi musu kake yi da su da mata, ko ba haka ba ne? To ka kaddara a ce gafaran Allah, kuma kai ka san Allah sunan shi Ar-Rahman, yana da arzikin mara yankewa kuma ya fi ka tausayi. Daga cikin rahaman shi ne ma kai kake jin wannan tausayin a ranka. Shi kuma rahaman gaba ɗaya wannan fa duk jin kai da tausayin da kuke ga muna yi a duniyan nan, wallahi tallahi hadisi ya tabbata sai Muslim, 1 ne bisa 100 na rahama aka yanya mana muke dan cakudawa muna yayagawa. 99 suna wurin Allah, sai ran alkiyama zai baje kolin sai ya gafara da su. Shi yasa muke sa ran Allah da mu yan aljanna ne. A wannan babin muna sa rai, muna kuma roƙon Allah ba dan mun isa ba, Allah ka ji tausayinmu da tausayinka ba dan laifukanmu ba. Allah ka yi mana rahama, Allah ka yafa zunubanmu ya Allah. To a zikir a nan mu dan fahimci wani abu duk da ba Hisnul Muslim muke ba, na yi bayani a baya, amma tun da karatun daban-daban ne wasu ba za su ji wancan karatun ba. Shine addu'anmu muna da shi da zikirinmu kala biyu ne. Akwai du'a'u mas'ala, akwai du'a'u ibada. Du'a'u mas'ala ita ce addu'an da kana da buƙatan Allah ya baka wani abu, ko ya tunkuɗe maka wani abu da kake ya riga ya same ka, ko ya kare ka daga tsoron wani abu da kake ganin zuwan shi. Shine kamar isti'aza ai, shine neman tsari da abin da bai zo ba amma kana tsoron kar ya zo ya same ka. Istighatha ya riga ya faru an kwan ciki ana neman mafita. Isti'ana kuma a taimake ka akan abin da kar ka gaza. Jama'a mun gane ko? To akwai du'a'u mas'ala, addu'a ta wadda zaka roki Allah bukatunka da duk abin da kake so. Kamar inda aka ba mu damarmaki da yawa tsakanin kiran sallah da kafin a tada iqama, lokaci ne na amsan addu'a. Wannan zaka iya roƙan duk abin da kake so: promotion a wurin aiki, kwangila, lafiya, aure, kasuwa, shugabanci idan alkhairi ne, haihuwa, wane ne, duka dai. Tunda dai Allah ne mai yi, kar ka ji nauyi, roƙi Ubangijinka, roƙi Ubangiji hankalinka kwance. Yadda kake jin mahaifinka ba zai hana ka ba, to Ubangijinka ya fi mahaifinka kyauta. To wannan ka roƙi duk abin da kake so, ita ce du'a'u mas'ala. Sai du'a'u ibadatin, ita kuma wannan an riga an tsara maka ga abin da zaka ce a wuri kaza, to shine wannan wanda malai kawo, shine dubura kulli salatin maktuba. Akwai abin da ake so da ka'idar da sallah, dubura shine ba'ad kenan, kana kammala sallah maktuba ma'anan wajiba. Kutiba alaikumus siyam, ai ba an rubuta muku azumi ba ne, an wajabta muku ne ko? To kalmar ce a nan. Wannan zikirin da zaka ji da zaran an gama sallan farilla, idan ka yi sa, to lallai ran alkiyama ba za a ganka a gidan wuta ba, sai dai a ganka aljanna insha Allah. Malai ce qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi ya faɗa. Shi ma wannan hadisi Abi Huraira ne ya rawaito radiyallahu anhu, wanda hadisi ne a cikin Sahih Muslim, hadisi na 597. Kuna ji jama'a ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man, dukkan mutumin da mace ko namiji, sabbaha Allah, ya ce subhanallahi, shine ma'anar sabbaha Allah, ya ce subhanallah, ya tsaya a daidai nan, kar ka kara da wa bihamdihi ko makamantarsa, kawai subhanallah, fi duburi kulla salatin, a bayan kammala kowace sallah ta wajiba, ya faɗa 33, so 33, wa hamidallaha, kuma ya ce alhamdulillah, 33, so 33, ba mun samu 66 ba? Wa kabbara Allah, kuma ya ce Allahu akbar 33, so 33. Fatilka, idan ka haɗa suka ƙirga su, za su baka tis'atun wa tis'una, ɗari ba ɗaya, 99, 99. Saura nawa ya cika 100? Saura ɗaya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa qala tamamal mi'a, sai ka faɗa a cikon na ɗarin, wannan ɗayan da ya rage ka cike su da faɗin la ilaha illallah, babu abin bauta bisa cancanta face Allah, wahdahu, shi shi kaɗai, la sharika lahu, bai da abokin tarayya a tauhidinsa da duk abubuwan da ya ce a yi masa na ibada. Lahul mulk, mulki nasa ne, duk wani mulki nasa ne. Wa lahul hamd, haka nan godiya na Allah ne, dukkan godiya ta Allah ce. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma Allah mai iko ne akan komai. In ka ga bai faru ba, bai so ya faru ba ne. To in ka faɗi wannan daidai nan, a nan za ka tsaya, addu'an ta ƙare. An gane nan cewa gufirat cikon hadisin ne, kar ka zo karanta ka haɗa da gufirat khatayahu da sunan zikiri. Sabon Ustaz yankan kusa. Kun fahimta ko jama'a? Yawa, ghufirat khatayahu ƙarshen bayanin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ya ce an gafarta ma mutum zunubansa. Wa in kanat mithlu zabadil bahr, ko da ko zunuban nan sun kai yawan kumfan teku. Ba Alhaji Adamu, na je Bahar Maliya a Jidda, ruwa iya ruwa, tashi hankali. Manya-manyan motocin nan fa su luxurious ma kama kan nan. Malam Isa, wai SPR fa suke a Saudiya ba. SPR ba, mota na tafiya lafiyan talau da esin ta rangadadau, ala san barka malakin kuwa, wai sai a ce wai ta SPR za a je a jefa ta a ruwa. La ilaha illallah. Ina ma da Najeriya ne bolan da ake zubar da su. A dazuzzuka suke zubarwa, ko kuma su tona rami, iya rami, iya rami, kawai a juye su a mai da ƙasa a kai. Halan Murtala. Ka ji wani ɗan kwatano ko ya ce wai ka wato alakai damo ga harawa. Amma kuma suna wani abu da in kana so za ka yi zuwa kai booking ka siya parts wasu AI auctioning maka. Amma kuma in aka gama auctioning da saura duk sabuntansu a ruwa za a zuba su. To na ga wannan ruwan da ake watsa su kawai su yi gaba. To Allah tuba, abin da hadisin nan ke nufi shine ba za ka taɓa zunubin da ya kai kumfan teku. Shekarun naka nawa ne? 60 a saba'una ne? Ko shekara 100 kai, ana so a gaya maka in dai kai addu'an na akwai gafarar da za ta maganin zunuban. Fiya-fiya maganin ƙwari. An fahimci magana? Eh mana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ya ce Allah ta'ala ya ce ya kai dan adam, in za ka zo mun da zunubin da ya kai yawan ƙasa ran alkiyama, in dai ba shirka ciki, sai na zo ma da gafaran da ya fi ta yawa. Kun fahimci magana? Shi yasa karatun addini ba abin da zai baka kwanciyar hankali kamar shi. Wallahi babu, karatun addini ne kadai. Allah kar ka nisanta mu da wannan harka don tsarkin sunayenka. Yan uwa, hanya ta 30 ta 62, du'a usuq, addu'an da ake yayin shiga kasuwa. Akwai wata addu'a da in kai ta ɗazun nan na yi da EFCC da Abdallah suna ta surutu, kawai na caɓa na wuce na ba su. Eh mana, sai musu na wuce ku, sai an je kiyama za ku ga inda na ba ku rata. Wallahi na je kasuwa ɗazu, Alhaji Adam. Eh, mata suka aike ni. Azan su ba ruwansu. Wallahi duk tsawon gemun ka sai su ce kai za ka siyo, kar a cuce su. Kuma wani lokacin wayau suke yi, so suke yin an je dama sun san 8,000 za ka kashe, sun sai ta 13. In ka san in ka su suka je bayan da za a yi kai transfer, kana ma iya kashe wayarka, amma kana wurin to an san da za a yi ma kanan naɗe maka, kai kuma ka gaba za ka girma ba zai faɗi ba. An gama da kai. Eh, mata manya, Allah ya fe muku. Malice qala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi yan ya faɗa. Wannan hadisi na Abdullah Ibn Umar ne. Al-Hakim ya kawo cikin Al-Mustadrak ɗinsa, mujalladi na 1 sha hadisi na 538. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce man dakhala suq, duk wanda ya nufin shiga kasuwa, ma'ana ka zo shiga kasuwan ko kana shiga ya zamto kana faɗi. Faqala, sai ya buɗi baki ya ce la ilaha illallah. Jama'a, ku yawaita faɗin la ilaha illallah, ita ce mabuɗin aljanna ba.
Ita ce miftahul janna. In kana so a buɗe ma aljanna rangadadau, to ka rinka la ilaha illallah aƙalla so 100 a rana. Aƙalla ka yi so 100. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kai 100, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Za mu zo a Hisnul Muslim, akwai shi. Yace azkaru sabahi wal masa ko na safiya, yace a ranan ba wanda zai zo da ladan da zaka zo da shi ran alkiyama, sai dai wanda ya faɗi kwatankwacin abin da ka faɗa ko ya ɗara ka wurin faɗa. Kaga ko ai a BIP kenan mutum yake. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kamar mun fassara wannan a baya can hadisin sama ko? Eh, akwai yuhyi wannan. Babu abun bauta bisa cancanta face Allah shi kadai, bai da abokin tarayya. Mulki nasa ne, godiya na Allah ne. Yuhyi, Allah shine mai rayawa, ba wanda ya sai kashe mu, Allah bai kashe mu ba. Wa yumitu kuma shine mai kashewa, in kuma ya ce lokaci yayi ba wanda ya sai kara maka. Wa huwa hayyun, wani abun farin ciki da zai saka nema a wurinsa shine wa huwa hayyun, shi raye ne da mutuwa ba ta riskan shi. La ya mutu, wallahi Allah bai mutuwa. Allahu akbar. Awwalun bil ibtida wa akhirun bil intiha. La yamut, Allah raye ne da bai mutuwa. Biya dikil khair, duk wani abu da ka sani na alkhairi yana hannun Allah. Dukkan alkhairai suna hannun Allah. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma ni na san Allah mai iko ne akan komai. Me wannan ke nufi? Na san Allah mai iko ne ya tattara alkhairan ya bani. Shine dalilin kawo kalman alkhairin da cewa shine mai yi din. To anan shi ma addu'an ta ƙare, kada ka zo ka hada da kataballahu lahu alfu alf. Anan ka gama addu'a. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kataballahu lahu alfa alfi hasana, za a rubuta mai lada dubu so dubu, 1000 times 1000, 1 million. Ɗazun nan da yamma na caɓa ta. Wato na abun ban sha'awa da sahabbai shine musamman Abi Hurairah radiyallahu an, da ya tuna hadisin nan aljihun shi ba ko sisi, zai tashi ya je kasuwa ya karanta ya shiga ya fita ya dawo ya ci gaba da abin da yake yi. A to ya za ka fi shi a naira, ka fi shi a lada? Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu yake cewa duk wanda ya fi ka a duniya ka zaga ka fi shi a lahira. Yace duniya har kafiri Allah yana bashi, lahira sai dan gata. Kun yarda ko ba ku yarda ba? Ni na san kun yarda. Kun ji na farko an samu lada ko? Wa maha anhu alfa alfi sayyi'a, za a shafe ma mutum, ma'ana za a gafarta mai zunubai miliyan 1. Allahu akbar. Wa rafa'a lahu alfa alfi daraja, Allah zai daga darajan kaso miliyan 1. Kuma ka sauna abu mai daɗi, idan kai dan aljanna ne aka ƙara maka kai sama aljanna, sai Allah ce a ɗibo familin ka su ma su bi ka. Eh, haka Allah ya faɗa. Wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biiman, sai ce me? Alhaqna bihim dhurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min shay. Yace ba kuma naka zan ɗiba in ba su ba, akwai abin su zo kusa ne, saboda in ga iyayenka ga kanninka zaka fi jin daɗin rayuwa, ba za ka yi tunanin kowa ba. Ka sai ta aljanna la yasma'una fiha laghwan wala ta'thima illa qilan salaman salama. Aljanna ba jin bakin ciki, an gama. Wa naza'na ma fi sudurihim min, har wani kullatan can da aka faɗa a baya duk za a cire. Wa bana lahu baitan fil janna, sannan za a gina maka gida a cikin aljanna. Duk wanda ya faɗi wannan addu'a. In za a gina mutum a wurin da ba nashi ba, an gama. Idan aka gina mutum gida aljanna, ai shi kenan ya samu. To ƴan uwa, hanyar mu ta 63 shine ku ga kyawun musulunci. Wallahi ne da na karanta gaban nan sai da na ƙara gode ma Allah da ya yi ni musulmi. Dan Allah ka ga tsari, ka ji abin da wai ke sa a nisan taka da wuta shine ar-rahmatu bil hayawan, jin kai da tausaya ma dabbobi. Ku duba fa, dabbobin nan umurce mu mu yanka su mu ci dan jin daɗin mu. Aka ce mi layya da su, mi hadaya da su, mi yanka na suna mu ci ma haka nan mu ji daɗi. Amma tare da haka aka ce in ka kyautata musu za a baka aljanna. Na Allah wani irin tsari ne, addinin da ya gama hadda mutane ya dawo kan dabbobi ma. Ba inda za ka samu wannan sai a musulunci. To ku ji abin da malam ya faɗa. Ya ce ƙala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa, wanda hadisi yana cikin Sahihul Jami', hadisi na 6231.
Wanda Malam Nasiruddin Albani ya hassana hadithin. Wa ghufira limra'atin mumisatin, Allah ya gafarta ma limra'atin, ya yi gafara limra'atin ga wata mata, mumisatin ai bi ma'ana zaniyatin, mai zina, karuwa. Wata mata ce karuwa. Alhaji Adamu, hadithin da aka kai Annabi sallallahu alaihi wasallam sama ya karɓo sallah, ya ga wasu mutane a cikin wani wuri kamar tanda. Ka san tanda kasan shi ake ruro wuta, waina na sama. Haka aka sa su ta sama tsukakken wuri. Tanda ma ka san shaf ɗinta yadda yake. To haka aka sako su ana gasa su, an ɗaure su ta kansu. Ya ce su waye waɗannan? Mala'ika Jibril ya ce mazinata ne, karuwai ne da mai namijin fasiki. Su ne ‘yan wuta ba gidan wuta suna jin wani wari, duk da azaban da suke sha na bala'i za su yi kwamfulan wannan warin na bala'i me ya ja musu na laifin me? Sai a ce farjin mazinata ne ke muku wannan illa. An gane? To shi ne, amma ku ji, duk da wannan girman laifin Allah ya gafarta ma wata mai irin wannan zunubin. Me ya faru ta samu gafaran? Marrat bi kalbin, ta zo shuɗewa ne ta wuce ta ga wani kare, ta zo wucewa ne ta wurin wani kare. Ala ra'si rakiyin, karen yana saman rakiyin, rijiya, amma rijiyan mu dai a Zariya kwakwaro muke ce mata. Kun gane wata rijiya na mutanen da Laraba da kawai yawwa. Na farko an mata gini an zagaye ta, ɗaya kenan. Sannan na biyu an kafa mata, da gwafa ake kafa, itace mai gwafa a sagala ɗaya, sai a rinka ɗora igiyan ana janta, don saboda ya sauƙi kuma ruwan ya zo da gudu. Kwakwaro, yawwa, haka take ko baba? Na ci daidai tun daga iyaye sun faɗa na wata tabbata. To ba bi'irin ita ce wadda ko ba a yi mata wannan ba, rijiya noman rijiya da muka sani. Amma rakiyin ita ce wanda an mata wannan ginin kuma an sa abin nan saboda kila maganin yara da ti dabbobi kar su fada, sannan kuma an yi itacen saboda wurin jan ya sauƙin ja. To ta ita ta ga karen a saman gurin, ma'ana kamar yana leƙa yana neman ruwa, ya rasa yadda zai yi. Yalhath, yana lallage, lallaga ne ko lallage, yana ya zaro harshe. Kun san za ga kare ya zaro harshe yana ta yana wannan nishin. To galibi yakan yi hakan yana jin kishi, wani lokaci kuma hutu ne ko menene ban sani ba, amma yawanci yakan yi haka kamar yadda wani hadisin na gaba za mu ji yadda kishin ruwa na sa su sai haka. Da ta ga haka sai ta gane cewa kada yaktuluhu al'atashu, kishin ruwa ya kusa da ya kashe shi, ya rasa yadda zai ga tsananin zafin rana, kuma kun san sahara ne. Fa naza'at khuffaha, sai ta cire takalminta na fata, shine khuffi, sai ta cire kamar socks kenan amma na fata, kun ga zai riƙe ruwa. Fa awthaqathu bi khimariha, sai ta sa khimar shine mayafi, sai ta sa mayafinta ko hijabinta ta cire. Fa awthaqathu, ta daure huffin, ta zira shi a matsayin guga. Kun gane ko? Fa naza'at lahu alma, sai ta cira to masa, ta ɗibo ma wannan karen ruwan da zai sha, ta bashi ya sha. Kun ga ita wannan jawowa ta yi ta ɗora, akwai wanda za mu ji hadisin gaba shi shiga yayi. Fa gufira laha bi dhalika, sai Allah ya gafarta mata da wannan aikin da ta yi. To ga abun ban mamakin da malamai ko abun ban sha'awan da malamai ke faɗa wannan hadisin, suka ce ku kalli hadisin nan yan uwana, ba a ce Allah ta tuba sai Allah ya fe mata ba, kawai sai aka ce sai ya fe mata, bata ma fa tuba ba kenan. Shi yasa tsakaninka da mutane kar ka shiga tsakaninsu da ubangijinsu. Abin da zai shigar da kai tsakaninka da ubangijin mutane ya zama da awa ne da addu'a. In sun yi kuskure ka ce nan kuskure ne ku gyara, amma wani dan wuta ne ba mu sani ba wallahi, in dai musulmi ne na Allah kaɗai ya sani, dan aljanna ne wallahi ba mu sani ba. Muna dai kyautata ma wanda ke da'a zato, muna ji ma tsoron mai saba ma Allah. Amma duk zunubin mutum ya bar duniya mu shiru muke. Ita ce sunna, ita ce aqidar Ahlus sunna wal jama'a. Duk wanda ya mutu akan kaba'ir, kabira min kaba'ir dhunub, fa huwa fi tahti mashi'atillah, yana ƙarƙashin ganin daman Allah. In sha azabahu bi adlihi, in Allah ya so zai masa azaba da adalcinsa. Wa in sha afa anhu bi rahmatihi, in Allah ya ga dama zai masa rahama da jin kansa, kuma ba wanda ya sai ce a tada maganas. Ya Allah kai mana rahama. To kun ji wannan, sai zama na cewa sai aka gafarta mata. Hadisi na biyu ƙarƙashin wannan tausaya ma dabbobi ɗin, Malai cewa an Abi Hurairata, an karbo daga Abdurrahman ibn Sakhrin, shine Abi Huraira radiyallahu anhu, Allah ya kare da a gare shi, qala ya ce qala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, bainama rajulun yamshi bi tariqin, wani mutum yana tsaka da tafiya akan hanya, yana tafiya zai wuce, ishtadda alaihi al'atash, sai kishin ruwa ya tsananta a gare shi, ma'ana ya ji kishi ya matsa masa, fa wajada bi'ran, sai ya ga wata rijiya. To kun ga wannan ba rakiyin bace, ita ƙasa ake yi, ba ma inda za a taka, kawai rami ne irin wanda na ɗan Fulani ko Alhaji Adamu ya ce zai hasan shi, wai sirikin shi ne fa, makaho yana ɗan lalubawa da sanda na tafiya, sai ya ga sirikin ya yi hanyar rijiya, kawai sai rinka ce musu zai hasan shi. Aka ce mene ce? Sai ya hasan shi za ku ji. Da ya ji tanjam ya fada shi, ya hasan shi, baba ya fada rijiya, haje a shiro shi. Allah ya mana da kyau. To sai ga wata rijiya, fa nazala fiha, sai shiga cikin ta, fashariba, sai ya sha ruwan da ke ciki. Thumma kharaja, sai ya fito, fa idha kalbun, yana fitowa sai ya ci karo da wani kare, yalhathu, yana lallage, ya'kulu thara, yana can yana lasan ƙasa saboda tsananin min al'atashi, saboda tsananin kishi. To kun ga wannan hadisan duk sun fito fili, yana lasan ƙasa saboda tsananin kishi. Fa qala ar-rajulu, sai mutum ya ce, kayya, laqad balaga hadha al-kalbi min al-atash, wannan karen tsananin kishi ne fa ya isan masa, mithlu alladhi kana balaga minni, irin kishin ruwan da na jini ma har na shiga rijiyar nan. Fa nazala al-bi'ra, saboda tausayi da rahama, dama shine taken. Sai fa nazala al-bi'ra, sai ya saukai koma cikin rijiyar karo na biyu. Kaga kare fa wulakantaccen dabba ne, karuwance ita kuma wulakantaccen mutum ne. Kare an can ka jawo shi, in ka ga abin nan din sama, in bakin shi ya wuce ta gaban sallanka, a wata mazaban ba ma ka da sallah in bakin kare ya ratsa. To amma ka gani, fa nazala al-bi'ra fa mala'a khuffahu ma'an, sai ya cika shi ma takalmin shi na fata, khuffi, da ruwa, ya ka thumma amsakahu bi fihi, sai ya kama khuffin da bakinsa, tunda zai kakkama ya dafa, sai ya riƙe da baki, hatta raqiya, har sai da ya hauye sama. Ay raqiya ma'ana ya sama, ma'ana ya tattaka ya fito daga rijiyar. Fasaqal kalba, sai ya shayar da karen da wannan ruwan. Fa shakara Allahu lahu. Allahu akbar, damani ne wallahi. Malam, malam, Allah ya gode ma gwamnati ma ta gode kake gani. Baba, ka san irin mutanen da ake ce musu kafi gwamna? Malam Isa, Malam Murtala, ka san kafi gwamna? Alhaji Adamu, bari ka ji, dan yaran namu ne matasa, da kai da prof kun dan yi gaba kaɗan. Wato kafi gwamna ko wani matsayi ne da mutum ke samu a jiha wanda shi ba a bashi ofis, ya fi ƙarfin ofis, amma duk abin da kake so a yi ma a jihan an gama. In yi magana gwamna bai tada maganan shi. Duk kusan gwamnan da ka sani yana da irin shi, yana nan, ko kawun shi ko abokin shi ko wani nashi, wani ma boka ne baka sani ba, wani bokan shi ne, boka ce a ba wannan kwangila shi kenan. Yanzu mu da za mu ci karo da wani kafi gwamnan, sai mu ce dan Allah a zo a gina masallacin nan. Ko kuma Malam Murtala, eh, Allah ya sa wani ya tsinci maganan ya tausaya. Fa shakara Allahu lahu, jama'a, sai Allah ya gode mishi, ai ma'ana fa taqabbala Allahu min, sai Allah ya karɓi aikin. Kakkarai na fa aiki alkhairi, la taqiranna min al-ma'ruf shay'a, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Karka ce kare, a'a, ba shi malam mage wannan ka gani tana dan zagayewa gidanka, da ba rahama ba za ta zo ba. Jefa mata ta ci ta tafi, goban ta zo jefa, shikenan. Faghafara lahu, sai Allah ya gafarta mai sakamakon wannan karɓan aikin. Fa adkhalahu aljanna, sai Allah ya ce a rubuta shi dan aljanna ne ran alkiyama. Na'am, malai ce amsawa ƙwarai da gaske. Hadha huwa dinun alazim, wannan abin da ka ji addinin mu kenan mai girma malam, alladhi la ya'muruna, wanda addinin nan bai umurtan mu da komai, illa bi kulli khairin, face duk abin da kaga ya umurce mu alkhairi ne cikin sa. Fa in kanat hadhihi rahmatul muslim, idan wannan ya kasance wai wannan gafaran da karuwa ta samu da gafaran da mutumin nan mai wucewa ya samu rahama ne aka same ta wanda musulmi ya aikata bil hayawan ga dabba, musulmi ne ya yi ma dabba wannan, Fa kaifa takunu rahmatahu bi akhihi almuslim? To ya kamata a ce rahaman shi ga dan uwan shi musulmi ya kasance? Kakka zauna baka amfanan mutane ko mun kankantan amfanin. Annab sallallahu alaihi wasallam ya ce a gaya maka anfa'a khairun nas anfa'uhum linnas. Mafi alkhairin mutum a duniya shine wanda mutane suke amfana da shi. Kai ƙoƙari a amfana da kai. In malami ne ka karantar, in mai dukiya ne ka ciyar. Wallahi wani ma ko ka ga nan ko hanyar wucewa masallaci ne, ka rinka fito da ruwa buta uku, mutane sai alola su wuce, iya naka kenan. Za ka yi mamaki, za ka yi mamaki. Shi Allah da'a yake nema. Na 64 shine suratul ikhlas. Ka rinka karanta suratul ikhlas, ita ce qul huwallahu ahad. Wa baitun fil janna. In kai haka, annabi ya ce a gaya masu sallallahu, kana da gida aljanna. Kaga kun kana da gida aljanna, ai baka da shi a wuta kenan. Allah ka sa mu dace. Qala sallallahu alaihi wa sallam, ina idar da juma'a nan da ta wuce a nan, wani bawan Allah ya zo ya tambaye ni, wai an ce mishi duk bayan kowace juma'a ana karanta qul huwa so 100, menene ingancin abin? Ya ma fara ne yana zaune a can, sai ya ji abin ina gabe mai ba, ko ya gaji ne yana so ya fita, sai zo ya tambaye ni nan mun idar da juma'a. Na ce mishi annabin Allah bai zo da wannan ba, amma qul huwa tana da kyau a rinka yin ta, amma so 100 a rinka za ba shi sunna. To in ka ji wannan karatun, gashi ka samu canji akan wancan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qara'a, duk wanda ya karanta qul huwallahu ahad, ka ce shine Allah ɗaya, ashara marratin, so 10. Kaga wannan ran juma'a ne ko ba juma'a ba, zaka kwanta ne wai a riƙe wannan so 10 a yini, kar ai wasa duk Allah, saboda ina so in gan ku aljannan nan. Eh, Allah mu ga juna. Sai mutan ɗan bushiya ya aka ce ai mu ne ɗan Millennium Janna, mun gama da Millennium City. Malam Murtala, kuna ta mana tsadan fegi, kuna ta ƙara ma fegi kuɗi. Malam Murtala, mun tafi aljanna. Malam Isa, ko kuwa mun ba. To duk wanda ya karanta ashara marratin, so 10, buniya lahu baitan fil janna. Yan uwa, Allah zai gina mutum gida aljanna. Kai ko ka sa Allah bai saba alkawari wallahi. Inna Allah la yukhlifu al mi'ad. Shi yasa mun aka ce Allah ne ya ce, sai mu natsu, sai mu yarda, sai mu sallama, sai mu yi haƙuri, mu yi mun gama. Kuma mu mun san wallahi ko a yarda ko ka yarda, Allah zai saka. Kai, Allah mun gode ma da ni'imar musulunci. Dan Allah, kuna ko jin zaƙin hadisan na a ranku? Eh, Malam Isa, ana jin imanin nan ko? Yawwa, a riƙe shi kar ya lalace, shine arzikin duniya da lahira, imani. Allah ka ba mu imani ya Allah. Wani Anas radiyallahu anhu, ƙarƙashin karanta suratul ikhlas nan har wa yau an karbo hadisi daga Anas. Anas bin wane? Bin Malik radiyallahu anhu, Allah ya kare da a gare shi, yace anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba'atha rajulan ala sariya. Ku ji wani labari mai daɗi. Annabi sallallahu alaihi ya aika wani mutum, ya tada wani mutum ya zama shugaba ala sariyatin, akan wata yaƙi wanda ba annabi a ciki, ita ce sariya. Annabi sallallahu alaihi ya tura mutane 10 zuwa sama, bataliya kenan, ya ce wane shine kwamanda, amma shi bai je yaƙin ba, turawa yayi. Shi ake ce masariya. Ghazwa ita kuma annabin na ciki, da shi aka yi. An fahimci magana? To ya tura wasu mutane, ya sanya musu wani mutum shugaba su je su yi wani yaƙi da ya aika su. Wakana, tunda shine shugaba, sai ya kasance ya qara'u li ashabihi, yana karanta ma abokan tafiyansa, fi salati, an tashi sallah shine liman, sai ya karanta musu, so ya yi musu sallah, ya kai musu karatun sallah. Bayan ya gama, kafin ya ruku'u, bayan ya karanta Fatiha da sura, kan ya je ruku'u, fa yahtimu bi qul huwallahu ahad, sai aji ya cike da qul huwallahu ahad. Ban san ko kun gane. Da ya karanta Fatiha da suran kuma sai aka je qul huwa ya goya a ƙarshe. Wa zakara hadithan tawila, sai ya faɗi hadisi shi Anas bin Malik, hadisi mai tsayi wanda ba sai mun kawo shi ba tunda muna neman gaban da za mu gane falalan qul huwallahu ne. Qala fi akhirih, da ya je ƙarshen hadisin nashi sai yake cewa falamma atahumun nabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da annabi sallallahu alaihi ya zo musu yayin tarban su mara balale, sun dawo daga fagen daga, akhbaruhu, sai suka kasa haƙuri, suka bashi labari, alkhabara, na abin da ya faru. Kaga shugabanci sai da haƙuri. Kaga fa sallah ya musu fa, ba dukiyarsu ya sace, amma sun kai kara, sun ba da labari. Sai dai kuma su ba complain suka yi ba, suna so ne su san hukunci.
In daidai ne su yi, in kuskure ne a gyara ma ɗan uwansu kar ya tafi akan kuskure. Shine mafi kankantan zaton da za ka yi masahabi. Faƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi ce, ya fulan, ya kai Umar Shehu Zaria. A to ya san ranku. Haji ka ciro min nan. Ya fulan, ya kai wane, to ba sai sa suna na annabi ya kira wa za kake so in sa? Malam Murtala, in ka zo karatu kai ma ka sa sunanka. To yanzu tunda ni na ci daren, ai sai in sa sunana ko? Ni na wahala ne ba Hasan ai. Ya fulan, ya kai wane, ya kira sunan wannan sahabi. Ma yamna'uka an taf'ala ma ya'muruka bihi ashabuk? Me ya hana ka ka aikata abin da sabanka abokan tafiyanka ke umurtan ka? Suka ce, malam, mu ka daina sa mana ikhlasi a ƙarshe, ka rinka mana ka tsaya nan. Shine abin da suka faɗa. Shi kuma yaki. Wa ma yahmiluka, sannan kar ka zama dan bid'a, me ya ɗauke ka, me ya kai ka ala luzumi hadhihi sura, ka luzumci karanta suratul ikhlas fi kulli raka'atin, a tare da kowace raka'a kake kulla an ka zo ƙarshe. Sai dai ku tuna a raka'o'in da suke da sura ne yake haka, banda suro raka'o'in da ba su da sura, kar wani ya je aikatawa ya kuskure. Faqala, ai kawai sai na ce ma nan sallallahu alaihi an kaddara can Umar Shehu Zariya ne a wurin. Inni uhibbuha, ai manzo Allah sallallahu alaihi yana tsananin son kulhuwa ne. Kun gane ko? Faqala, sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, to ka ji dalilin sa kai ma ka so a ce kai ne ai. Hubbaka iyaha, wannan son da kake ma qul huwallahu ahad, adkhalaka aljanna, Allah ce in gaya maka kai dan aljanna ne, ta shigar da kai aljanna. An kasa an sayar, rabi albai, kasuwancin ya riba YYG. Ai a kasa sunna malam, za a kwashi alkhairi. A bi annabi sallallahu alaihi wasallam, ayi haƙuri kuma. To jama'a, kun ji karanta suratul ikhlas ko? Ina da minti 13, akwai inda nake so in je in tsaya ne saboda kan in kwantai next week. Na 65 daga cikin abubuwan da ke nisanta mutum da azaban Allah, an tas'ala Allah alwasilata lin-nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Ka roƙa ma annabi sallallahu alaihi wasallam alwasila, wani tsani ne, matsayi ne na daraja. Kun gane ko? Shine Allah ta'ala ke cewa asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, suratul Isra. Ka rinka roƙa ma annabi sallallahu alaihi wasallam wannan matsayin bayan an gama kiran sallah. Qala sallallahu alaihi wasallam, bari mu je da kuɓuta daga wutan. Manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce, idza sami'tumul mu'adhdhina, idan kuka ji Malam Abubakar, ba shine dai mu'adhdhin din na ƙarshe ba, mutumin da ya shekara 33 yana kiran sallah, ai ka ce roƙa ma Allah gafara wannan. Wallahi ba munafiki ba ne mutumin nan. Da yana tabbatar muku da munafiki ne da tuni Allah ya kore shi a ɗakin shi, ba zai bar shi a wurin ba. Duk wanda kaga Allah ya ije shi a masallaci, malam ka ji fa zuciyarka kawai ta rataye da masallaci, aka ce za a ma inuwa da al'arshi, rataya kawai zuciyarka ta yi, aka ce za a ma inuwa da al'arshi. To ina ga a ce kai mai hidimtawa ne, ko kai ka gina, ko kai ka taimaka. Ai kai tawassuli kawai ka roƙi Allah. Ba ƙaramin dama ba ne Allah ya baka alaƙa da masallaci. Allah ka taimake mu ka amshi ɗan abin da muka gabatar. To shine annabi sallallahu alaihi wasallam ce, idan sami'tumul mu'adhdhina, idan kuka ji mai kiran sallah ya kira sallah, faqulu mithla ma yaqulu, ku faɗi kwatankwacin abin da yake faɗi. To amma nan kan mu wuce, ku tuna akwai wurin da ake saba ma abin da yake faɗa ko? Idan ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, sai ka ce Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah, ka ce ashhadu an la ilaha illallah. Ina muku ne a takaici. Ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai ka ce sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka cika salatin shi, sannan kai naka kuma ka cika salatin. Daga cikin da ake kuskure kenan, wasu ba su gane wannan ba. Kun gane? Wani kawai cewa da an ce ashhadu anna muhammadar rasulullah sai ce ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A'a, sai ka cika salatin shi, dan ya ce duk wanda ya ji an kira ni bai mun salati ba, mai kwasashen albarka ne shi. To sai ka cika, sannan sai ka yi kuma ka ƙara alkhairi kan alkhairi. Ko hayya ala sala, sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Hayya ala falah, la haula wala quwwata illa billah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, la ilaha illallah. To ku dawo cikin littafi, ya ce thumma sallu alayya, Kana gama la ilaha illallah, ba a cika shi da Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda mata suke kuskure ne, har mazan ma. To kana cewa la ilaha illallah, daga nan sai kai thumma sallu alayya, sannan sai ku yi mun salati. Salatin nan Ibrahimiyya, ana masa salati da faɗin Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina nabi wa nabiyina Muhammad. Amma nan Ibrahimiyya ake yi, wanda akwai sunan Annabi Ibrahim a ciki. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, har zuwa ƙarshe. Fa innahu, domin da gaskiyan al'amari yake shine, man salla alayya salatan, duk wanda ya mun salati so ɗaya, sallallahu alaihi biha ashara, Allah zai masa salati sanadiyan wannan guda 10. Salatin Allah ita ce gafara. Kun gane ko? Salatin da aka ce Allah zai mabawa shine gafara, yana da gafara kan gafara har 10. Thumma salu, to ga muhalli shahid. Daga nan sai ku salullaha, sai ku roƙa mun salullaha li alwasila, sai ku roƙa mun Allah wancan matsayi da Allah ya ce zai ba da ta. Menene alwasila ɗin nan? Ya ce fa innaha manzilatun fil janna. Alwasila ɗin nan wani matsayi ne a gidan aljanna da Allah ya tanadar. La tambaghi illa li abdin min ibadillahi, ba ta dacewa ga kowa sai ga wani bawa shi kadai daga cikin bayin Allah. Matsayi ne Allah ya halitta, kuma mutum ɗaya rak za a ba a duk cikin halittun mutane. Kai ko ai tawadi'u ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai ka san nashi ne tunda shi ne a saman kowa, shi zai ceci, shi zai roƙa ma a ceci kowa, a shafa'atul uzma. To amma saboda tawadi'u irin na annabawa da kuma mu mu samu kafan shiga, sai ya ce wa arju, ina fata, sallallahu alaihi wasallam, an akuna ana huwa, ni ne mai wannan matsayin, haka nake fata. Kun gane ko? Annabi sallallahu alaihi ce na ga wani gida ana ɗago shi a gidan aljanna, da kyawunsa da kyansa da yanayin matan da ke cikinsa. Ya ce na kalli gidan da an ɗago shi, na ce na waye wannan? Sai a ce na wani matashin Balarabi ne, sunansa Umar bin al-Khattab, a cikin sahabbanka. Annabi sallallahu alaihi ya ce sai in kau da kaina saboda irin kishin da na san Umar da shi. Sai na Umar da ya ji wannan sai ya fashe da kuka, ya ce ya manzo Allah, in zan kishi da kowa sai in yi da kai? Ai ba zai yiwu ba, babba babba ne, ai sanadiyar ka aka samu gidan, da ba a bi ka ba ba wannan labarin za a yi ba. Kun fahimta ko? Ya ce wa arju ana kuna ana huwa. To yanzu kun ga wannan matsayi ya ce na mutane nawa ne? Mutum ɗaya. Kuma ya ce yana fata ya kasance wane ne shi? To suwa kuma yake so su biyo baya al'ummansa? Sai ya ce faman sa'ala liyal wasila, ko kuma al'umma na ku ji, duk wanda ya roƙa min Allah wannan matsayi na gidan aljanna, hallat lahu shafa'a, ceto na ta tabbata a gare shi ran alkiyama, ni zan cece shi. Wanda ko annabi ya cece shi, kakansa ta yanke saka. Na 66, ina da minti 7 ko 5 ne? To daga cikin abin da ke sa kuɓuta daga wuta aje aljanna shine man ala thalatha banatin fa ahsana ilaihin. Allahu akbar. Wanda ala ya ɗauki nauyi, aila, shi yasa ake ce ma iyalai aila ko? Iyalai nauyi ne, responsibility ne, mata da 'ya'ya. Malam Guruntum ya faɗa min wata magana, Allah ya saka mai da alkhairi. Muna tafiya da shi a masallacin Ka'aba, a masallacin Makka, sai ce malam, in dai ka haifi yaro ya gama da kai. Na ce mai shehi na, yana ce mun shehi na, ina ce mai shehi na, wannan suna tana mun daɗi. Ya ce, na ce mai shehi na, me kake nufi? Ya ce ai malam, yaro ba zai taɓa iya biyan ka abin da kai mai a duniya ba, sai dai Allah ya biya ka. Kuma wallahi haka ne, ba zai taɓa ba, sai dai shi ma ya zo ya ma wani, amma ba zai taɓa iya rama maka abin da kai mishi ba, ba zai iya ba. To a nan man ala thalatha banatin, duk wanda ya ɗauki nauyin ‘ya'ya mata guda uku, thalathi banatin ko, duk wanda ya ɗauki nauyin ‘ya'ya mata guda uku, kaga nan biyu, abu biyu ne fa ku gane, ko kai ka haife su ko ba kai ka haife su ba, dan zaka ji hadisin zai nuna haka. Fa ahsana ilaihinna, ya kyautata musu, dan wani ma haushi yake ji an haifa mai mace, ita ko mace arziki ce, in ka ga ɗiya mace arziki ya zo. Fa ahsana ilaihinna, ya kyautata mu waɗannan ‘ya'ya matan, to wallahi ba zai shiga wuta ba. Ba ni na faɗa ba, ƙala sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, laisa ahadun min ummati, kai littafin nan kaman kar ya kare. Laisa ahadun min ummati, babu wani mutum daga cikin al'umma na, kowane ne shi, ya'ulu thalathu banatin, wanda zai ɗauki nauyin ‘ya'ya mata ko guda uku, au thalathu akhawatin, ko ya ɗauki nauyin ‘yan uwansa mata guda uku. Kaga ai ‘yan uwa akhawat ba haihuwansu kai ba, ƙanninka ko yayyinka ne, ko da sun girme ka ko suna ƙasa da kai, saboda su suna da rauni, suna da rauni, suna buƙatan kullum su jingina da namiji. Namijin nan ya zama miji, ya zama uba, ya zama ɗa, ya zama ƙani, ya zama wa, ya zama wani shugaba, ya zama malami, ko dai ya ne, mace tana neman da za ta dafa ta tsira. To in ka tausaya musu, Allah ne zai ji tausayinka. Shi yasa sai ka rinka yin haƙuri. Au thalathu akhawat, ko ƴan uwanka mata guda uku, fa yuhsinu ilaihinna, kuma ya kyautata musu. Ka gani ko? Kyautata musu, kai musu iya abin da zaka iya, su ma kuma kar su matsa maka inda ba za ka iya ba. Malam Umar, barka da zuwa. Ba wanda zai ɗauki nauyi sai kyautata musu, illa kunna lahu sitran minan nari, face sai sun kasance shamaki ne su daga wuta a gare shi, ba zai shiga wuta ba, sai sun katange shi, sun hana shi daga shiga wuta. Sai malai wata addu'a mai kyau, ya ce fallahumma, ya Allah, kai muke roƙo, rzuqna rahma, ka azurta mu da jin kai, war ra'fa, da tausayi, bi banatina, ga 'ya'yanmu mata, wa akhawatina, da 'yan uwanmu mata. Yaya? Eh?
Ko irin kannansa babansu ya rasu yake ɗaukar nauyi.
Kwarai da gaske, ka shiga malam, ka yi da gaske, kakka gaji. Na ji jiya sun ma waya kana ta faɗa. Mun muna faɗan za mu yi, ka koyi haƙurin da muke da su. Ka gane? Kai musu. Kuma ba yaya suke ce maka ba waji? Suna kiran sunanka? Ba su iya kiran sunanka. Ko wannan kaɗai ya isa ka tausaya musu. Kai musu malam. Kai ƙoƙari in baka nan ai kuka, in kana nan ai dariya. Ka ji wannan wasiya, Mika'il? Eh, kai ƙoƙari ka zama mutumin da in baka nan ana kuka, in kana nan ana dariya. Wannan kuma assignment ne, ka je ka nema ma kanka abin da nake nufi. Wa alaikum assalam.
Yanzu matan nan ko sun kasance matan ka ne?
Eh mana. Ko matan ka ma ita wuce wannan. Matarka da kake sa mata loma a baki ai ma gafara. Ko? Ba mun karanta hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma kwanciya da mace lada ne? Sabai suka ce ka biya bukatan ka ji daɗi a baka lada, ce to in zina mutum yayi fa me za a bashi? Zunubi. Zunubi kuma wuta ne. Zunubi kiraren jahannama ne. Ka gane abokina? Yawwa, dan Allah jama'a ku bi Allah, mu yi haƙuri. Akwai dai wahala amma ku mu yi haƙuri. Wallahi za mu dara. Insha Allah. Bin Allah akwai wahala amma dai mu yi da gaske. In Allah ya da mu ba mu da sauran kes. Duk wani tsanani Allah zai buɗa shi da kansa. Allah ka samu bayinka ne na ƙwarai. To zan ɗauki ɗaya sai in tsaya Mika'il. Ya cika? To da gangar kai mun tambaya kenan. To za mu tsaya a na 67 insha Allah. Amma duk da hakan Allah da mako mai zuwa za mu gama littafin. In mun zo next week Allah da za mu faɗi littafi na gaba da za mu yi shi insha Allah ta'ala. Malam Umar, hafizakallahu. Akwai yan kalmomi ne da za mu ji? Fata alkhairi? To bismillah. O wai daga nan? Allah ya fi maka. Amin ya rab. Wallahi na siyan maka abu a Saudiya malam, na zo airport yan jirgi suka hana ni. Ne asaran kuɗi ya kai na 600,000 da wani abu, kuma duk kayan da na sai ma jama'a ne, ban taɓa siyan ma jama'a kaya irin wannan ba. Wai ni nan gode ma Allah dan na tafi ne ba zata. Ban san za ni ba, Allah ya ce in zo. Ni kuma na ce to sai na sa bayan Allah farin ciki. Wallahi sun ƙwace har da littafai malam na siyo ma wallahi. A Madina na amso littafi da ɗaliban ilimi yan uwana na so in ba su. Amma Allah da za mu koma tare. Insha Allah. Yawwa, kaji manya. Jama'a Allah ya yafe mana. Allah ya kyautata ƙarshen rayuwarmu. Abinda muka faɗa ya zamto daidai daga Allah ne ba daga gare mu ba ne. Abinda aka ji mun yi kuskure a ciki ƙarancin ilimi ne ko ajizanci irin na ɗan adam, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.